أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, 7 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 19 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Kuka Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Bakara, sai dai kamar yadda muka saba za mu gabatar da wasu 'yan tambayoyi daga cikin tambayoyin da mutane suke aikowa. A dai a yi haƙuri, ba kowace tambaya ce za a samu karɓawa ba saboda yawan tambayoyin. Mai tambaya ta farko yake magana akan direba wanda ya faɗi da mota mutane suka mutu, amma kuma dukkanin bincike ya tabbatar da cewa ba laifin shi ba ne, yana bisa hannunsa sai dabba ta gitta.
Ya je garin kauce madabbar, motar ta faɗi. Allah ya karɓi mutum huɗu cikin motar, mutum huɗu kuma suka samu rauni. Shin zai biya diya ta mutum huɗu, zai yi azumi 60-60 har sau huɗu, ko kuma menene hukuncin da yake kansa? To, alhamdulillahi rabbil alamin. Babu shakka hukunce-hukuncen da suka shafi accident, hatsarin mota da abubuwan da suka yi kama da shi sun bambanta, ba yadda mutane ke zato suke ba. Akwai lokacin da laifin yake faɗuwa kan direba, ya zan ya ɗauki lodi mai yawa, mutanen da suka fi ƙarfin mota, ko kuma yana mugun gudu, ko kuma ya sha giya, ko ya sha wani abu mai sa maye, ko ya sha magani mai sa bacci, ko kuma yana waya, ko kuma yana shan rake, ko wani abu mai kama da haka. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙaddara ta accident. Kun ga a nan laifin direba ne ko? Ko ma har ya kasance motar ba ta da lafiya, ƙila tayoyinta suna da matsala, sai ya kasance wannan ya zama dalilin mutuwar mutane. To idan haka ta faru, zai yi ma kowa azumi. Kuma idan waɗanda aka kashe suna da buƙatar diya, zai biya diya. Da haka kun ga diyar mutum huɗu, sa'an nan ga azumi ko? Idan ko ya kasance bai da hannu ciki, bai mugun gudu, bai aikata ɗaya daga cikin abubuwan da muka ambata ba, yana tafi bisa ga hannun shi, wani abu na ƙaddara ya zo ya kawo sanadiyar mutuwar mutane, aka yi accident, mutane suka mutu, to wannan direban babu abin da yake kan shi. Ba wai azumi 60 ba, ko da ya waye gari zuwa azhar bai ci abinci ba, Allah bai azami shi ba. Ko azumi ɗaya Allah bai azami shi ba, ko babu diya a kai shi. An gane? Don haka ba ko yaushe azumma ke hawan direba ba, ba ko yaushe ba ne. Yaro ne ya rugo da gudu, mota na tafiya kawai ya farmata ya faɗi ya mutu. Direba na tafiya daidai yadda ya kamata, aka zo ana rikici, ba laifin direba, direba bai da laifi. An fahimci wannan? Haka ma idan ya kasance laifin rabi da rabi ne, ƙila an samu accident, amma wannan na da nashi ganganci, wannan na da nashi ganganci, motoci suka buga, sai zan cikin mota ɗaya aka mutu ko cikin ɗayan motar ba a mutu ba. To idan misali mutum biyu suka mutu cikin mota ɗaya, tunda kowane direba na da nashi contribution, ƙila wannan yana mugun gudu, wannan ya yi overload, ko kuma yana waya, kunga sun zo sun buga. To abin da zai faru, kowannensu zai yi azumi na mutum biyu. Ba wai raba musu azumin za a yi, kai kai rabi, wancan ya rabi ba. Kowannensu zai yi diya, zai yi azumi na mutum biyu. An gane? In mutum 10 suka mutu, kowannensu zai yi ma mutum 10 azumi. Rayuwar ɗan adam ga shari'ar musulunci abu ce mai matuƙar girma, abu ce mai matuƙar daraja, don haka ba a wasa da ita. Akwai in ma hukuncin da gangan suka kashe mutum, mutum 10 su taru su kashe mutum ɗaya da gangan, su 10 kashe su za a yi a matsayin mutum ɗaya. An gane wannan? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Tambaya ta biyu game da nas a asibiti ta yi kuren magani da aka ce a ba marar lafiya. Ga yawan maganin da likita ya ce a bashi, sai ta bashi maganin da ya zarce haka.
Wanda wannan ya yi sanadiyar ya yi ta bacci har kwana 2 bai tashi ba. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Shin menene a kanta? Alhamdulillah, malamai suna da ƙa'ida wadda suka ciranto daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ma'aikacin lafiya ƙwararre ne wanda ya karatu ya ƙware, aka zo ya kiyaye dukkanin ƙa'idodi, mutuwa ko na ƙasa ta shigo, to a wannan lokacin ba laifi a kan shi. A wannan lokacin ba laifi a kan shi. Amma idan ya kasance bai ƙware ba, ba gwani ba ne, bai ƙware ba, ya zo ya ba da magani aka mutu, ta hukunci na kai ne. Wannan lokacin zai ɗauki hukunci wanda ya kisan kai. An fahimci wannan? To sai dai shi ma kan shi ƙwararre ɗin akwai tafsili, ba haka magana take sake ba. Akwai fatawa ta kwamitin lajina adda'ima, sannan Allamatul Jazira bin Baz a cikin Majmu'u Fatawa nashi, shi ma ai mishi irin waɗannan tambayoyin, duka sun ba da ansa. Magana tabbatacciya ita ce, idan likitan ko nas ɗin ko ma'aikacin lafiya ya kasance ya yi wani sakaci, ya yi wani kuskure bisa ga sakaci, ya ba da maganin da ba shi ya kamata ya bayar ba, ko ya kauce ƙa'ida wadda aka sani ta magani, wadda masana magani su za su zauna su yi analysis, su zauna su bincika su gani, to wajen ba da wannan maganin ba a bi ƙa'idodin da ya kamata a bi ba. An gane wannan? To a wannan lokacin likitan zai ɗauki hukunci wanda ya kisa na kuskure. Ba a kashe shi, amma zai biya diya kuma ya yi azumi. An fahimci wannan? Zai biya diya, ya yanta baiwa, bai da baiwa ya azumi 60. Kun ga yanzu da ba bayi, hukunci ya kuma azumi 60 kenan ko? Kuma jere da juna babu yankewa. Da zai ɗauki azumin 60 ya yi 40 sai Ramadana ya zo, to zai dakatar da su sai ya ci gaba da Ramadana. Yana ƙara Ramadana kuma sai ya ɗora ya da 20. Kun ga irin wannan aiki ya same shi ko? Gobe ko an ce ya kashe wani bai kashewa. Idan ko da gangan ya kashe shi, kamar yadda wasu likitoci suke yi a ƙasashe daban-daban, an samu wannan, kuma a ƙasarmu ma akwai irin wannan, inda likita saboda bambancin addini ko saboda bambancin wani abu na duniya zai ƙoƙari ya kashe wani marar lafiya. To a irin wannan yanayin likitan za a yi mishi hukuncin kisa na ganganci. Wannan lokacin za a kashe wannan likitan. In 'yan uwan wanda aka kashe suna son diya, za a ba su diya, sai dai za su yanka kuɗi irin waɗanda suke so, diya su bata da iyaka. Za su dibi gwargwadon daraja wanda aka kashe musu, gwargwadon diya da za su biya, za a biya su. An fahimta? Suna da ɗan uwa wanda yake gwamna ne, ko wani babban mutum, ko wani babban basaraki, ka kashe shi, kana ba da diya ta miliyan 80 ko miliyan kaza, kaga bayyuwa ko? Sai su ce to mu namu ɗan uwa biliyan kaza ne, idan kana iyawa ka biya, idan baka iyawa mu kashe shi, mu kashe ka, afwan. An gane wannan? So bisa ga wannan ka'idar, likita in ƙwararre ne ya bi ƙa'idodi amma mutuwa ta zo, ba a mai komi. In ba ƙwararre ba ne, shi ko ya bi ƙa'ida, in dai ba ƙwararre ba ne zai ɗauki hukunci. Sannan in ƙwararre ne, in ya yi wani sakaci ko rashin kula ko rashin bin doka, to za a mai hukunci wanda ya kisa na ganganci, kisa na abin nan na kuskure, afwan.
In ko akwai ganganci ciki, an gano da gangan ya kashe marar lafiyar, za a yi mai hukunci na kisan ganganci, bi ma'ana za a kashe shi. An fahimci wannan? Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Sai tambaya ta ƙarshe game da waɗanda saboda tsananin zafin rana da muke fama da shi a irin jihohinmu na Sokoto ya sa bai iya azumi. Wani yakan suma, wani yakan shiga yanayi na rashin lafiyoyi su taso, hawan jini ya taso, menene su tattaso rashin lafiyoyi. Shin malam, menene hukuncin yin azumi irin waɗannan mutanen? To babu shakka dai bara an yi ta bayanai akan irin wannan ko? Kuma ko bana ya kamata malamai su yawaita bayani akan irin wannan. Ba lalle ba ne mutum ya tsufa ko yana da wata rashin lafiya a ce sai ya yi azumi, musamman cikin irin wannan yanayin namu wanda akwai tsananin zafi. Sa'an nan da duk aka wayi gari zafin ƙaruwa yake yi ko? Kun ga ran 11 ga watan azumi zafin zai koma irin na bara, kuma za a ci gaba da tafiya da shi haka. To a bisa irin wannan ƙa'idar, kun ga zafi ya yi yawa bara, an kai ta mutuwa ko? Aka samu annoba, ana ta yawan mace-mace. To Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora ma rayuwa wani abu na shari'a ba sai abin da take iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Inna hadha ad-din yusrun. Wannan addini sauƙi ke gare shi. Allah bai ɗora ma rai face abin da take iyawa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu irin wannan yanayin. A hali na tafiya, Annabi ya aji azumi. Wasu suka ji cewa kai, muna da ƙarfin imanin da mu dai ba za mu aji ba. Ai shi Annabi da ya aji an yafe mishi duk laifin da ya aikata da wanda zai aikata. Ina mu ina cewa mu tsaya mu biya ta Annabi, ai mu yi abin da ya wuce na Annabi ma. Da haka zuciyarsu ta ba su wannan shawarar, sai suka ɗauki tafiya azumi. Zuwa an jima sai Annabi ya ga wasu mutane ana ce musu fita, ga su kwakwance ba su iya tashi, wasunsu da sun sasso mai fita ake ana yayyafa ruwa. Annabi ya ce waɗancan fa? Aka ce masu azumi ne. Ya ce ba azumi ba ne suke. Ya ce ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat. Ya ce waɗancan su ne masu saba ma Allah, waɗancan su ne masu saba ma Allah, waɗancan su ne masu saba ma Allah. Shi a gurin Annabi idan kai irin wannan azumin ba azumi ne kai ba, ka saba ma Allah. Don haka ka yi ni da yunwar banza, ka jefa kanka cikin halaka ko? Alhali Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. Ayar ana amfani da umumin lafazinta, ba mutulaki na sababin saukarta ba. Don haka a irin wannan yanayin na zafi wanda ciwo ke iya tashi, duk wanda ya ji zai halaka idan ya yi azumi ya ɗauki ruwa ya sha. Shari'ar musulunci shari'a ce mai sauƙi. Wasu al'ummomi shari'a su mai wahala ce. Mu kuma tamu aka kawo mana manzon rahama, manzo mai tausayi, lil mu'minina ra'ufur rahim. Aka kawo mana wannan manzon, sai shari'ar mu ta kasance mai sauƙi kamar yadda manzon mu yake. Aka sauƙaƙa muna. Banu Isra'il, idan kai fitsari ya taɓi jikinka, sai ka samu tsingaro ka yi ta karkare wurin sai jini ya fito. Idan tufafi ne, sai ka yanke daidai inda fitsarin ya fito, sa'an nan ka yi da shi. Ga nauyi nan mai yawa cikin shari'a su ko? To sai annabin mu ya muna roƙo, rabbana la taj'al lana binnan la tahmilna ma la taqata lana bi, cewa kada ka ɗora mana abin da ba mu iyawa, wa'fu anna, ka yi rangwame gare mu, wa ghafir lana, ka gafarta muna, warhamna, kai muna rahama. Kun ga Annabi ya roƙan muna ko? Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa. Annabi na cewa kada ka ɗora muna ma la taqata lana bi, mala'iku suna faɗin amin. Wa'fu anna, mala'iku su ce amin. Wa ghafir lana, mala'iku su ce amin. Warhamna, mala'iku su ce amin. Shi kuma Allah ya ce na karɓa.
An fahimci wannan? Sannan rabbana la tahmil alaina isran ko kama hamaltahu alal lazina min qablina. Haka mu wannan al'ummar addinin mu sauƙi ke gare shi. Mace mai ciki wadda take iya wahala, abin da ke cikin cikin ta ya wahala, an ba ta dama ta sha. Wa alal lazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskina, a ciyar da miskini kuro. An gane? Muna da hadisi a Sahihul Bukhari daga Abdullahi bin Abbas. Shanda wannan ayar ta game har kowa har kowa, ko kai ka ji kawai azumi ya buge ka, kana iya ka sha ruwa. Daga nan sai aka shafe sauran jama'a, sai aka bar tsofaffi da sauran masu rauni, waɗanda irin masu ciki da masu shayarwa, waɗanda idan sun yi azumi, azumin yakan zama musu sababiyya ta wahala, wasu hasu suma, wasu hasu shiga cikin wani yanayi. To a irin wannan yanayin aka yi musu wannan rangwamen. An fahimci wannan? Sai aka yi musu rangwame su aji azumi sa'an nan su ciyar. To a irin wannan duka masu irin wannan matsalar su aje su ciyar, wanda yake zai wahala ya nakasa ya samu matsala ya aje ya ciyar, daga cikin tsofaffi da marasa lafiyoyi waɗanda rashin lafiyoyinsu ba sa iya ranka azumin bayan sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai ci gaba da tafsirinmu inda muka kwana. Mun kammala ne ga tafsirin aya ta 164 a Suratul Bakara ko? Aya wadda Allah Maɗaukakin sarki yake gayyatar hankulanmu, yake gayyatar tunaninmu da cewa mu tsaya mai tuntuni, mu tsaya mu yi lura a cikin halittar sammai da kuma halittar ƙasa. Kada mu watsar, kada mu yi wasa da wannan, mu tsaya mai tuntuni cikin halittar sammai da ƙasa, cikin sassaɓawa dare da yini, jirgin ruwa da yake ɗaukar kaya masu lodi cikin ruwa ya zazzagaye duniya da su, ruwan sama da ake saukarwa a rayar da ƙasa da su bayan ƙasar ta mutu, da kuma yadda Allah ya watsa dabbobi ko ina a cikin duniya, ga dabbobi dan daban-daban, halittu daban-daban, sa'annan ga giragizai waɗanda suke cikin sama, babu wanda yake riƙe da su, sa'annan ga sauran ayoyi na Ubangiji nan kamar jujjuya iska ko tasrifin riya. Allah ya ce la ayatin, cikin waɗannan abubuwan da aka ambata akwai ayoyi, ba aya ɗaya ba. Ayat jam'i ne na ayatun. La ayatin, akwai ayoyi cikin waɗannan abubuwan waɗanda suke nuna tabbas Allah shi ne ke da halittu, ko babu wanda ya cancanta a bauta maface shi. Amma liƙaumin ya aƙilun, ga mutane waɗanda suke hankalta, waɗanda suke da hankali, su kaɗai ke iya tatsar ayoyi cikin wannan. Waɗanda Allah bai ba wannan arzikin ba, ba su iya su gane ayoyin ba. Suna nan suna rayuwa. Wani babban likita ne ƙwararre, profesa, amma bai gane ba, yana ce yana faɗin babu Allah. Shi ɗan Darwinism ne, yana nan biye da aƙida ta Darwins. Akwai miliyoyin mutane masu ilimi na duniya, amma kuma Allah bai albarkace su da samun wannan rahama ta lura da waɗannan abubuwan a gane cewa lalle akwai Allah ba. Wata muƙabala da aka yi tsakanin wani atheist wanda bai yarda da Allah ba da wani mai imani, ya ce to kaga ga akwai Marsandi mota, akwai Peugeot, ga motoci nan daban-daban, Toyota, Honda, ga Mazda, ga Ford, gami gami da sauransu. Ya ce waɗannan motoci alamomi ne na mi? Alamomi ne na cewa akwai kamfaninsu ko? Idan ka ga Marsandi ya nuna akwai kamfanin Marsandi. Idan ka ga Honda, yana yiwuwa ka ga mota Honda na yawo a ce duniya ba kamfanin Honda? Dole akwai kamfanin Honda ko? To in ka ga ɗan Adam Na yawo, ko kaga dabbobi suna yawo, to alama ta ce cewa akwai mahallicinsu. Ko ba haka yake ba? Ya ce don haka in kai amfani da waɗannan alamomin, za ka gane cewa akwai Allah. Wannan scientist ɗin atheist ya ce shi bai yadda ba har yau, bai yi da gamsuwa ba, saboda shi bai taɓa ganin Allah nan ba. Ya ce mai, to kana da hankali? Ya ce. Ya ce ka taɓa ganin hankalin? Bai taɓa gani ba. Kun ga labari ya ƙare ko? Sana ya ce mai, scientifically akwai atom, ka taɓa ganin atom? Ya ce eh, bai taɓa ganin atom ba, amma ai kuma akwai alamomin da ke nuna akwai atom, saboda idan ka ga elements, elements are made of atoms, compounds are made of elements. Sannan mu ga yana dai ta kawo abubuwa waɗanda suke daban-daban. An fahimci wannan? Yana ta kawo abubuwa waɗanda suke daban-daban masu nuna cewa akwai atom. Ya ce to ai in kaga duniya, kaga rana, kaga wata, su ma alamomi ne na akwai Allah. Yadda element yake alamar akwai atom, haka ma rana da wata da taurari da duniya, ga giragizai nan, ga ƙasa nan, ga manya-manyan duwar wasu da sauran halittu, su ma alamomi ne na akwai Allah. Nan dai muƙabala ta ƙare. Ta wannan atheist ɗin wanda bai da addini, bai yadda da akwai Allah ba, yana ganin ko na ya zo by nature, sai gashi ya kunyata. Wanda ya gaskata Allah, ya yarda da Allah, sai gashi yana mai samun nasara. Wanda na daga cikin misalan da ya buga mai cewa yau ka zo ka isko birni, wannan birnin ga gidaje kwatas-kwatas an yi a ciki, ga hanyar motoci har da flyover flyover, ga hanyoyin jirgin ƙasa, sa'an nan can ga kuma ruwa an jawo cikin garin, ga jiragen ruwa na an aje. Sa'an wannan birnin ga ofisoshi nan, ga hotels nan, ga makarantun ne nan. Wannan gari yana kunshe da wuraren hutawa, ga wuraren ƙwallo nan, ga wuraren shaƙatawa nan, ga wuraren mai, ga kasuwanni, ga plaza, ga plaza, ga komi. Ka isko shi a ce babu wanda ya shi, shi ya kai ne. Yana yiwa? Ce bai yiwa. Ya ce to ai in ka kalli DNA molecules na ɗan adam ko na halittu, ka kalli yadda aka yi arranging na nitrogenous bases nasu, adenine, guanine, thymine and cytosine, yadda aka yi arranging nasu, aka yi coding information cikinsu, da yadda cell ke ɗaukar information ɗin, a yi translating the information ɗin into protein, a caccanza shi, a jena, a yimi. Ka kalli yadda cell ke function, ka kalli yadda tissues, ka kalli yadda organs suke da sauransu. Ya ce ai ya fi kusa scientifically a ce wannan birnin ya kera kanshi, haddasa gidajen talabijin, ga talabijin talabijin nan suna ta aiki, motoci na ta yawo, a ce garin nan babu wanda ya yi shi. Ya ce wallahi ya fi sauƙi bisa ga a ce ɗan adam ɗaya shi ya yi kai ne. Wannan scientist ya girgiza kai, ya ce gaskiya ne, lalle haka ne. To kun ga yadda al'amari yake ko? To muna da hadisi a Sahihu Ibn Hibban daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Ummul Mu'minina Aisha take cewa wailun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun liman qara'a hazihi al-aya, bani ya tabbata ga wanda ya karanta wannan ayar, famajja biha, amma yayi watsi da ita, ai lam yatafakkar wa lam ya'tabir biha, wanda yayi watsar da wannan ayar, bai tsaya yayi tafakkuri, yayi lura a cikin abin da take karantarwa ba, karantawa kawai yayi ya wuce. Don shi ne na tsawaita a cikin tafsirin wannan ayar, na fitar muna abubuwa da dama waɗanda in mutum ya tsaya ya lura da su, lallai zai ƙaru da yawa, kuma zai samu magani ga musiba ta zamani. Domin zamani ne wanda ake fisge addinin Allah daga bakunan mutane, ana mayar da su cikin abin da yake aka sayan haka.
Maimakin ma in an cire ka daga musulunci a saka wani addini, sai a saka cikin masu iddiyayin cewa babu aya. Suna nan suna aikata aikin haka. Kwanakin nan cikin tafsirin mu insha Allah za mu zo kansu, aikin da suke yi kenan, wanda wannan aikin da suke yayi nasu ya kawo har ƙasar Hausa. Yau ga nan ga social media za ka ga yara dubbai ga sunan samari an cusa musu aƙidu, zagin ɗan Fodiyo ma suke yi. Wani ya buɗe baki ya ce ɗan ana ce ya fi ɗan Fodiyo, waɗa ana ce bai zudda jinin kowa ba, amma ɗan Fodiyo da sunan jihadin ƙarya ya zudda jinin mutane, ya kawo mutane musiba. Ga yanan abin da ya shifka ma ƙasa Hausa, kaza kara itace. Akwai wani profesa da na ji ana fira da shi, shi ma zagin ɗan Fodiyon yake yi. Yana nan yanzu ɗan Fodiyon ma wanda a kan shi muke addinin Allah, ba don da ɗan Fodiyo ba da ba mu san inda za mu tsinta kanmu ba. Da babu shakka kai da kake da suna na Muhammad da kila sunanka John, da ke da ake kira Safiya da kila sunanki Marukus. Amma saboda jihadin ɗan Fodiyo, karantarwa ta ɗan Fodiyo, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu, ga mu musulmi, ga mu kuma duk duniya ana alfahari da musulunci na Northern Najeriya. Muna cikin inda mun fi kowa musulunci a duniya. Musulmin Northern Najeriya ko jahili ya san nama alade haram ne. Amma ka je cikin Jidda, Saudi Arabia, ka iske wanda ke ganin wai me yasa aka ce ba a cin nama alade ba, Allah ya alade ba. Ni da kaina wani Balarabi ya ce mai haka, ai Allah ya alade, me yasa za a ce ba a ce alade? Shi ya iya nashi tunani kenan. Sannan akwai mace wadda ke ganin ita bata ma san da cewa hijabi musulunci ba ne, kawai abin da ta sani hijabi ta'addanci ne. Ko musulma ce, ko musulma aka haife ta ba ribati ba ce, ba dawa ta cikin musulunci ba, musulma aka haife ta, amma bata sa haka ba. Amma darajar karantarwar ɗan Fodiyo, yau gashi mu da iyayenmu da kakanninmu duk musulmi ne. Sannan in mun mutu akan musulunci, da mu da iyayenmu da kakanninmu, ko da ko mu aikata aikin shiga wuta mun shiga wutar, daga ƙarshe dai duk za mu haɗe a cikin aljanna. To yau amma gashi an samu wasu saboda wannan aikin na Yahudu ko? So irin waɗannan ayoyin suna kiran ka su nuna maka cewa Yahudawa ba kowa ba ne. An fahimci wannan? Don haka aya ce mai girma, mai karantarwa mai girma. Ibn Hibban ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih. Sannan Ibn Abi Duniya ya zo da shi, yana cikin Almasu'at nashi. Littafi ne mai hikima, mujalladai 9, akwai karantarwa mai yawa ciki. Daga Ubaidullahi dan Umair, annahu qala li Aishata, ya ce ma Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, akhbirna bi a'jabi shay'in ra'aitihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ki bani labari, ki karantar da mu ga mafi ban mamakin abin da ki taɓa gani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da daga Ummul mu'minina Aisha, zaman da ta yi da Annabi, za ta ba da labarin mafi ban mamakin abin da ta taɓa gani ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙala Ubaidu bin Umair ya ce, fasakatat Ummul mu'minina, ta yi shiru haka domin tambayar ta yi nauyi. Sun maƙala, sanatacce, lamma kana laila minan layali, ta ce lokacin da wani dare ya kasance daga cikin dare, ƙala, Annabi ya taɓa ce mini, ya Aishatu, zarini a ta'abbudullah lailata rabbi. Ya ce ki ƙyale ni wannan daren, ba ni da lokacin ki cikin wannan daren, zan bauta ma Ubangiji na ne cikin wannan daren. Ta ce to a cikin daren ta ga abin da ya fi ban mamaki cikin rayuwar Annabi ga baki ɗaya. Don haka dare ne mai ban mamaki. Ta ce ƙultu, sai na ce, wallahi inni uhibbu qurbaka wa uhibbu ma yasurruka. Ta ce ya Rasulallahi, wallahi na kasance ina tsananin son kusanci da kai, kuma ina son abin da ke faranta maka rai. Gashi dai ina son in ganni kullum tare da kai, Sannan kuma gashi ina so in ga farin cikinka. Don haka na san farin cikinka shine ka tashi ka yi bautan nan da kace za ka yi. Ni kunawa farin ciki in ganka kusa gare ni, to farin cikinka ya fi farin ciki na. Don haka ka je ka aikata abin da kake so ka aikata ya Rasulallah. Ƙala ta ce faƙama, manzon Allah ya miƙe. Fatatahara, ya yi alwala, sun makama yusalli, sa'an ya miƙe yana sallah. Ƙala ta ce falam ya zal yabki, manzon Allah bai gushe yana kuka ba, hatta balla hijirahu, har sai da manzon Allah ya jiƙe ƙirjin shi ga baki ɗaya saboda kukan da yake yi. Ƙala ta ce wa kana jalisan, haka ma lokacin da ya kasance zaune, falam ya zal yabki, bai gushe ba yana ta kuka, hatta balla lihiyatahu, har sai da ya jiƙa gemun shi. Ƙala ta ce summa baka, sannan manzon Allah ya yi ta kuka hatta ballal arda, har sai da ya jiƙe ƙasa. Ta ce wannan kukan na annabi sallallahu alaihi wasallam da yanda na ga yanayin annabi, annabi na cikin damuwa, kuka yake ta yi. Wannan kukan na annabi shine mafi ban mamakin abin da na taɓa gani cikin rayuwar annabi, irin yadda na ga annabi na kuka. Kai ba don yana kai ba sahabi ba ne, su sahabbai kuka annabi gare su ba ƙaramin abu ba ne. Uwa ta sa abin da take ji idan aka ce ga ɗanta na kuka, ko musamman ƙila a ce ga wani ciwo ya same shi, ko kuma ɗan yana cikin wata matsala. Akwai uwar da ta je dibin ɗanta gidan yari, za su rabu sai ɗan ya kama kuka, tana juya sai ta ƙire ta faɗi, saboda irin tausayi da irin sautin kukan ɗanta da take ji. To babu wata uwa wadda ke jin abin da sahabbai suke ji idan annabi na kuka. Babu wani uba ko wani ɗan adam ko wani masoyi wanda ke jin abin da sahabbai suke ji idan sun ga annabi na cikin damuwa. To ga annabi na kuka, ya jiƙa ainihin kumatun shi, ya jiƙa gemun shi, ya jiƙa ƙirjin shi, ya jiƙa ƙasa da hawaye. Kun kuga kuka ya kai kuka. Don haka wai mai annabi ke yi ma wannan kukan? Faja'a Bilalun, ana haka sai ga Bilal ya zo, mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yu'azzinuhu bis salati, domin ya shelanta mishi cewa lokacin sallah yayi. Falamma ra'ahu yabki, lokacin da Bilal ya ga manzon Allah na kuka, qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, tabki, kana fata kuka, me kake ma kuka ya Rasulullah? In dai abin da kake ma kuka kiyama ce, kake tunanin ya za ka haɗu da Allah gobe kiyama, to wa qad gufira laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Ai Allah ya riga ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da abin da ma za ka aikata duka, Allah ya riga ya gafarta maka. Don haka me kake ma kuka ya Rasulullah? Wallahi Allah ɗaya sai iyakar abin da ke cikin zuciyar Bilal. Yana cikin tashi hankali, gashi a cikin dare lokacin asuba. Faƙala, sai annabi ya ce, afala akunu abdan shakura? E, ba zan kasance bawa mai gode ma Allah ba? Ai dole in gode ma Allah. Don haka ni na san Allah ba zai mai azaba ba, amma zan ci gaba da godiyar Allah. Ko ba mamaki ma annabi na tunanin al'ummar shi, ko babu wani manzo mai al'umma wadda ta yi yawa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu radda duniya ta taɓa ɗaukar mutum biliyan 7.5 in ba wannan lokacin ba. To amma mutum biliyan 5.5 zuwa mutum biliyan 6 duka ba musulmi ba ne. Duka in sun mutu a halin da suke ciki wuta sun kai. Mutum biliyan 1.5 zuwa biliyan 2 waɗanda suke musulmin, su kansu daga cikinsu akwai masu kyakkyawar aƙida, akwai masu mummunar aƙida, akwai masu aikata dukkanin wani nau'in sabo da ake aikata ma Allah. Don haka da yawa daga cikinsu su ma wuta za su shiga. Shi ko annabi mai tsananin tausayi ne ga al'ummar shi. Na taɓa karanta mana hadisi sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana sallah ya karanta wasu ayoyi. Annabi Ibrahim yana tausaya ma al'ummar shi a gaban Allah. Sannan annabi Isa alaihi salatu wassalam yana tausaya ma tashi al'umma, ko wani annabi na tausaya ma tashi al'umma, sai annabi ya fashe da kuka, ya daga hannu sama yana sallah, yana Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Annabi bai sauke hannu ba sai ga mala'ika Jibril, domin wallahi duk da Ubangiji bai so ya ga annabi na kuka. Hawayen annabi abuna masu girma a wurin Ubangiji. Don haka sai ga mala'ika Jibril ya sauko, ya Muhammad, me yasa ka kuka? Allah ya ce a tambaye ka, alhalin Allah shine mafi sani. Ya ce al'ummata, al'ummata. Ya ce to Allah ya ce a faɗa maka gobe kiyama zai sa al'ummar ka cikin aljanna har sai ka ce ya isa, ya isa. Wallahi ko lokacin wafati annabi kukan da yake ta yi kenan, yana Allahumma ummati, Allahumma ummati. Shi annabi tausayi al'umma yake, saboda ya san irin bala'in da Allah ya tanada na yinin kiyama. Tun daga kabari ya san bala'in da ke ciki, har zuwa yinin kiyama ya san bala'in da ke ciki. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mai tsananin tausayi ga al'umma, har yake cewa lau alimtum ma alimtu ladahiktum qalilan wa labakaitum kathira. Yace kada ku yi mamaki, da kun san abin da na sani, da kun ga abin da na gani na azabar Allah, tunda an gwada mishi wuta, ya ga nau'in azaba ta Allah, ya sa abin da ba mu sani ba. Ya ce da kun san abin da na sani, ya ce da kun yi dariya kalila a duniya, da kun yi kuka kuka mai yawa. To ba mamaki kukan ne yake mai yawa ko? Bayan ya faɗa wa Bilal, afala akunu abdan shakura, ban zama bawa mai gode ma Allah? Sai ce wa Bilal, laqad nazalat alayya laylata ayatun. Yace wallahi wata aya ta sauka gare ni a cikin wannan daren. Laqad nazalat alayya layla ayatun, wata aya ta sauka gare ni a cikin wannan daren. Wailun liman qara'aha, bani ya tabbata ga wanda ya karanta ta, walam ya tafakkar fiha, amma bai yi tafakkuri a cikinta ba. Wata aya ta sauka gare ni, bani ya tabbata ga wanda ya karanta ta, amma bai tsaya ya yi tuntuni, ya yi lissafi, ya yi tafakkuri a cikinta ba. Inna fi khalqi samawati wal ardi. Annabi ya karanta wannan ayar. La haula wala quwwata illa billah. Ashe sha'anin ayar mai girma ne ko? Da dukkanin ayoyin da suka yi kama da ita a cikin Alkur'ani, a duk lokacin da ka kawo gare su to ka tsaya ka yi tuntuni, ka tsaya ka yi lura. Kuma wannan shine maganin a tafi da imaninka, a raba ka da addinin Allah. Zamani ne wanda muke ciki, annabi ya riga ya yi muna baki, ya faɗar muna abin da zai faru a cikin wannan zamanin. Ya ce yusbihu rajulun mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, amma wayimsi kafiran, yayi marece yana kafiri. Zamani ne na fitina da musiba wanda sai ka taka tsantsan da addininka. To irin wannan ayar tsayawa ka yi tuntuni a cikinta yana magance maka musibar wannan zamanin. Zamani ne na science and technology wanda ake mana amfani da kimiyya a nuna mana girman Bayahude ko? Ya kasance yau ba wanda ake so tamkar Bayahude. Haka ne ko ba haka ba? Bayahude da wanda yake bisa ga addini na Yahudawa, waɗannan su ne mutanen da aka fi so. Waɗanne mutane ne suka fi followers? Waɗanne mutane ne suka fi mabiya, aka fi so, aka fi tattaunawa, aka fi ƙauna da bege a cikin duniya? Sai ka ji mawaƙa ne ko? Da 'yan ƙwallo, dawa dawa. Wallahi yau da za a ce a birnin Sokoto da muke ganin akwai addini, a ce masallacin Shehu ga Abubakar As-Siddiqul Akbar can ya zo, nan filin sukuwa ko kuma stadium ga Cristiano Ronaldo nan ya zo, wallahi za ka sha mamaki. Don da yawa ya fi son ya ga Cristiano Ronaldo da ya ga Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ko a ce mai ga Fadima can bintu Nabi sallallahu alaihi wasallam, bad'atun nabawiyya, mudgatun nabawiyya, a ce ga Fadima can. Wallahi ba, wallahi ko manzon Allah aka ce ga manzon Allah can, Inda aka ce ga Messi, ga Ronaldo, ga Zidane, ga Rooney, ga wa ga, wallahi za ka yi mamaki. To waɗannan Yahudawan, mu musulmi don mun yadda kanmu ne, don shi ne suka samu abin da suka samu. Ilimin kimiyyar ma da suke muna tinƙafo da shi a yau namu ne, yasuwa muka yi suka tsinta. Domin ayar tana karantar da mu a tashi a nemi ilimin kimiyya. Musulmin jiya suka miƙe suka nemi ilimin kimiyya. Yahudawan jiya suka biɗi wuri suka yi ta bacci, ba su nemi ilimin kimiyya ba. Europe ga baki ɗaya ta kasance cikin duhun jahilci, sai da baya sa'an nan Europeans suka zabura suka fito har suka fara nema abin da ake nema na ilimi. Ai sun ce can dama ba ku 'yan adam ba ne su mutanen Europe, suna kiran kansu Neanderthal. Sun ce su ba ku 'yan adam ba ne, ba su kai 'yan adam ba, 'yan adam sun fi su quality, 'yan adam sun fi su komi. Da baya ne suka zama 'yan adam suka dawo cikinmu, har yau gashi sun rinjaye mu. Akwai wani philosopher kuma scientist da ake kira Tommy Hibbs, wanda ya buɗe baki ya ce sadda musulmi suka rungumi kimiyya, suka faɗaɗar da kimiyya, suka kambamar da kimiyya, ya ce Europe na can cikin eclipse of knowledge, suna can cikin jahiliya, ba su san komai ba. Yanzu ga masu kyamara gabanmu suna ɗauka ko? Ga Malam Nasiru yana ɗauka, sannan ga mai kyamara ɗaya ne yana ɗauka shi ma, namunta sunan shi Abdulaziz. Sannan ga wannan Malam Muhammad Murtala Tufa, shi ma gashi yana ɗauka ko? Kyamarar nan sai ka ce Yahuda suka yi ta. Wanda ya fara yin kyamara a duniya musulmi ne, makarancin physics kuma injiniya na musulmi, sama ga shekara 900 da suka wuce shi ya fara yin pinhole camera. Wannan mutumin ana kira ne Ibn al-Haytham, shi ya fara yin pinhole camera. Ya yi amfani da ilimi na light, ya gwaji ai light ga yadda take yi, ta biyo nan, ta biyo nan, ga yadda ake ɗan adam yana gani da light, har ya gano yadda ake. Yana cikin garin Egypt, ya zo sarki ya gayyace shi domin a gina wata gada ta hana ambaliyar ruwa. Ya zo aka kai shi gidan yari, ana tsare da shi, ta window ya ga haske ya ɗan bullo ya shigo cikin ɗaki. Da wannan hasken ya tsaya ya calculation nan ya fara wannan kimiyyar. Ba a jima ba sai gashi ya fitar da pinhole camera, wadda duk wani mai kyamara a duniya, mai ɗaukar kyamara ko injiniyan kyamara, iyalan Ibn al-Haytham ne, musulmi ne. Don haka su sun kwasa sun ci gaba ne kurun. Jirgin sama da ke ɗaukar mutane, wa ya fara tunanin jirgin sama kuma ya fara ƙira jirgin sama? Musulmi ne, yau shekara 1150 da suka wuce, lokacin Europe completely tana cikin complete eclipse of knowledge, suna cikin jahilci, suna cikin dark age, ana cikin golden age of Islam. Aka samu astronomer and engineer wanda ake kira Abbas bin Firnas, ya fara yin parachute a Ƙurɗaba cikin Spain. Ya taka ya hau har saman minaran masallaci, ya tumanyo ya faɗo ya jimu. Yana ɗan shekara 70 ya sake yin wata, sai gashi yana yawo cikin iska. Ya ce nan gaba ɗan adam zai kwaikwayo na, zai yawo a cikin iska. Yau ga ɗan adam na yawo cikin iska. Don haka wanda duk ke aikin jirgin sama, duk masu ilimin aerodynamics, iyalan wane? Iyalan Abbas bin Firnas ne. Ta ɗayan ɓangaren kuma ya ɗauki duwar wasu, ya yi amfani da knowledge of chemistry, ya mai da dutse ya koma glass. Shi ya fara a faɗin duniya kaf a ɗauki dutse a mai da shi ya koma glass, wanda wani ɓangare ne na industrial chemistry, harkan production na wasu abubuwa na yau da kullum. Kun ga duk wanda ke shiga jirgin sama iyalan Abbas bin Firnas ne. Haka ma in ka koma field na chemistry, za ka samu Jabir bin Hayyan, sama ga shekara 1000 da suka wuce.
Ya zo from organic source, ya yi industrial preparation of ammonium chloride, NH4Cl. Sannan ya samar da tetraoxosulfate 6 acid, sannan da mercury oxide, da trioxonitrate 5 acid, da kuma tetraoxo da kuma hydrochloric acid. Sannan kuma ya samar da hanya ta distillation, wadda ake samar da distilled water, wadda ake distillation a samar da abubuwa da dama, wadda distillation din shine aka ci gaba har ya kai ga aka samu yadda ake tato man hetur a duniya. Jabir bin Hayyan su sun yi amfani da wannan ayar da ire-irenta a cikin Ƙur'ani, sun gina sun tafi. Mu kuma a yau mun watsar. Yahudawa sun tsinta, sun fassari a cikin harshen su, kuma sun zo suna muna alfahari da shi, alhalin aikin kakanninmu ne cikin musulunci. Akwai scientist, chemist wanda ake kira Abubakar Muhammad bin Zakariya Razi, wanda shi ya fara petroleum distillation, shi ya fara a tace crude oil. Mutanen China suna yi, amma dai a mayar da shi ya koma in modern way sama ga shekara 1000 da suka wuce, shi ya yi wannan aikin. Ya samar da hanya ta fractional distillation, wadda za a tace fetur, a fitar da hydrocarbons waɗanda suke masu lower carbon chain, sannan a fitar da waɗanda adda higher carbon chain, ko a tafi tun daga su natural gas, a fitar har a kai ga fitar da irin su petroleum, petrol upwan petrol, har a kai ga fitar da kerosene, har a kai ga irin su diesel, har a kai ga irin su vitamin, duka a fitar da su. Shi ya yi wannan aikin shekara ta 925 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yanzu muna shekara ta 2021. Kun ga kusan shekara 1096 kenan da sun ka wuce. Akwai Ali Ammar bin Ali al-Mausili, wanda fa shi a lokacin shi kusan shekara 1000 da suka wuce fiɗa ya kai. Sojiyon ne, ya feɗa mutum, ya cire ciyo, ya kuma ɗinki. Sannan yana kwantar da mutane ga rashin lafiyoyi daban-daban. In kai jin ka kai likitanci kake, in kai likitanci kamar me kana kai sirinji? Eh? In kai likitanci na ƙarewar likitanci, ka kai consultant, ko consultant ɗin ka je har ka kai duk inda ilimin likitanci ka ƙariya, ba a dace maka sirinji ko? To shi ya fara yin sirinji a duniya. Don haka duk wanda aka yi allura, to jika Abubakar Muhammad, jikan Ammar bin Ali al-Mausuli ne. Sannan akwai Abubakar Muhammad bin al-Hassan al-Karji. In kuma kai malamin mathematics ne, ka san Pascal triangle ko? Ka san binomial expansion. To wannan Pascal triangle shi ya fara yin shi. Daga baya Pascal, Blaise Pascal ya sace, French mathematician ya sace, ya zo ya yi, sai aka yi attributing abin gare shi, aka ce ai na Pascal ne, amma ba nashi ba ne, ƙarya ce. Wanda ya fara yin Pascal triangle musulmi ne, Abubakar Muhammad bin Hassan al-Karji. 1 1 2 1 1 3 3 1 ko 1 4 6 4 1 1 5 10 na menene? Mun san Pascal triangle ai, wanda table of coefficient of expansion of binomials. So shi ya fara yin shi. Musulmi ya fara yin algebra, wanda wannan algebra shi ya canza mathematics gaba ɗai. Duk kimiyyar yau wadda ake fama da ita, da mathematics aka yi ta. Sannan wanda ya canza ilimin mathematics gaba ɗai musulmi ne. Ya yi littafi Kara Aljabar wal Muqabala. Daga aljabar ɗin na addition, fasara ta addition, daga na aka samu algebra.
Daga algebra na aka samu mathematics. Yau gashi har mun kai lokacin da ni ɗan abin da Allah ya sanar da ni na algebra ma, yau na fito da shi hanyar rabon gado. Muna karantar da harkokin rabon gado, in mun zo cikin littattafai ana shan wahala. To yau da ya formula kaɗan, gado in na gidan mutum 1000 ne, cikin minti 5 ka raba shi ta amfani da wannan algebra ɗin. Cikin minti 5 ka raba shi, da kasa x da y ka raba. Kun san ana mathematics a ce x and y ko? Amfani da x and y shine algebra ɗin. To shi ya fara amfani da x and y. Wanda ya fara yin differentiation da integration musulmi ne. Wanda ya fara yin sin theta, cos theta, tan theta, secant theta, cosecant theta, cotangent theta musulmi ne. Trigonometry kenan ko? Musulmi shi ya fara yin su. Ashe Yesu a na muka yi. To wannan ayar duka tana nuna mana waɗannan ilmoman, kada mu watsar, mu runguma mu yi. Sannan akwai wasu mutum uku 'yan gida ɗaya da ake kira Banu Musa. Akwai Abul Qasim Ahmad bin Musa bin Shakir, akwai Abu Ja'far Muhammad bin Musa bin Shakir, sannan akwai Alhassan bin Musa bin Shakir. Waɗannan su uku da Allah bai halicce su duniya ba da ba a mota, su suka fara yin injimin mota wanda za a ɗauko crankshaft, sannan a zo a yi combustion chamber, a sa piston da ringe ko piston ya kama zagayawa ciki. An fahimci wannan? Crankshaft yana wana su, shi kuma camshaft yana controlling na bowls. Sannan carburetor tana tsargwamai. Wanda ya waɗannan mutanen uku su suka fara shi. Remote control wannan wadda kake amfani da ita duk inda ka gane ta, da waɗannan control na fanka da na gulab da komi, su suka fara shi a duniya. Su uku ɗin nan su suka farar da shi, musulmi ne kuma. In kuma kana alfahari da ilimin geography da sauran ilmoma waɗanda suka rataye ga geography, to sai ka je ga Abu Raihan Muhammad bin Ahmad Albiruni, birnin ilimi kenan, wanda shi ma yau wafatin shi an tasamma shekara 1000, shekara 900 da kusan 71 da wafatin shi. Malamin astronomy ne, malamin mathematics ne, malamin physics ne, malamin chemistry ne, malamin medicine ne, malamin biology ne, malamin menene. Ya rubuta littattafai na science littafi 146 waɗanda duniya ta amfana da su. Akwai Book of Pharmacopoeia of Medicine wanda ya rubuta, Europe suna amfani da shi sama ga shekara 500. Jami'o'insu sai an karantar da wannan littafin. Da baya suka fito da nasu, amma gabanin su iya kwaikwayo ne su fito da nasu sai da aka shekara 500 ba mai ɗaga hannu. Kuma malamin musulmi ne shi ya yi wannan. Ina ya samu wannan? Toby Hibbs ya ce duka waɗannan malaman na musulmi sun samu wannan ilimin ne asalin shi a cikin Alkur'ani. Sannan ya dawo kuma gefen duniya, ya zana map ɗin duniya, ya fitar da Europe, ya fitar da Asia, ya fitar da Africa, ya fitar da South America, ya fitar da North America, ya fitar da Australia, ya fitar da Antarctica, kowacensu gurinta, ya fitar da manya-manyan tekunan duniya irin su Pacific Ocean, irin su Indian Ocean, irin su Atlantic Ocean, duka ya fitar da su, har ma da wasu ƙananan tekuna irin seas ɗin su Red Sea, su menene, su Mediterranean Sea, duka ya fitar da su. Sannan ya yi calculation, ya fitar da radius of earth. In wannan ita ce duniya, kun ga wannan ma duka ya fitar da shi ga baki ɗaya.
Sannan in za ka huda duniya daga samanta ka kai zuwa tsakiyarta, menene tsawon tafiyar? Sai da ya fitar, ya yi amfani da formuloli, ya fitar da radius of Earth to be 6,339.6 kilometers, wanda yau da an kai calculation na zamani ta amfani da calculator ta zamani aka samo shi 6,356.75 kilomita 17 ya yi kuri. Malamai suka ce 99.9% accuracy kenan. Don haka wasu suka fara tunanin ma da aljannu yake aiki. Sannan ya ce da za a mai da duniya fili, kana iya ka auna filin unguwarku ko filin gidanka ka ce kafa kaza ne ko menene. To sai da ya auna filin duniya gaba ɗaya har teku, har inda mutane suke zaune. Total circumference of earth, filin duniya gaba ɗaya sai da ya aune shi. Don haka in gidaje za ka mai da duniya gaba ɗaya har ruwa har ko'ina, da ka ɗauka awo ne zai baka faɗin duniya, ka san irin bulon da za ka buga da komi. Wannan malamin kimiyya ne musulmi, ina ya samu wannan? Kuma abin mamaki, waɗannan polar region, ga North Pole nan ga kuma South Pole nan, wurare ne masu matuƙar sanyi inda yake da akwai ƙanƙara, duka sai da ya faɗi wannan. Ga inda ke da sanyi nan, inda at equatorial region, daidai equator, inda ke da zafi kuma sai da ya faɗi. Ga angle of tilt na earth ya fitar. Sa'an nan saboda wannan angle of tilt aka samar da polar climate, ƙasashen da za su zauna su yi wata 6 da daddare, su yi wata 6 da rana. Wasu torar da mun ka fara Ramadana magariba aka yi har yau ba a yi isha'i ba. To duka ya fitar, duka ya san da su, ko malami ne musulmi. Yau Turawan suka zo suka kwashe, suka ce ilimin namu ne, har kai kake kira ne Western education. Ba Western education ba ne, Eastern education ne. Muna muka lalace muka maishe shi Western education, ya wuce West. Sa'an nan akwai Muhammad bin Musa, wanda ya fitar da force of gravity, sannan ya fitar da gravitational force, ya fitar da universal law of gravitation, wanda daga baya, bayan shekara 700 da wucewar Muhammad bin Musa, Newton ya tafi. Newton ya zo ya yi wannan law, ya sato shi ya kwafi, aka tara duniya aka ce ga Newton ya fito da abin ban mamakin da duniya ba a taɓa irin shi ba. Har wasu cikinsu suka ce kai, Newton ma ya fi taimaka ma 'yan adam bisa ga Annabi Isa. Har wasu cikinsu suna kallon Newton sama ga Annabi Isa saboda ya fito da wannan law. To wannan law ɗin Muhammad bin Musa ya fitar da shi, musulmi ne. Sannan ya rayu shekara 700 gabanin Newton, lokacin da babu microscope, lokacin da babu telescope, lokacin da babu wata na'ura ta awon komai. A wannan lokaci ya rayu, lokacin da babu dukkanin wani abu wanda ake amfani da shi a yi aune-aune. A wannan lokacin Newton ya zo, a wannan lokacin Muhammad bin Musa ya zo ya yi wannan. Shi ko Newton har ma an fara samar da kayayyakin na'urori sannan ya zo. An fahimta? Akwai Al-Idrisi Al-Qurtubi, afuwan, shi ne ya zana map ɗin duniya. Sai na ɗauka sai na miƙa ma wancan wanda ya fara map ɗin duniyan. Afuwan, shi ne Imam Idrisi Al-Qurtubi, mutumin Ƙurɗaba ne. Yau ya rayu ko kuma ya bar duniya kusan shekara 800 da wani abu da suka wuce. He produced a very accurate world map with all the continents, oceans and seas, and famous cities. Manya-manyan garuruwa na duniya masu da yi gwada guraren da suke. Sannan akwai malamai irin su Fakhruddin Razi mai tafsir ko? Sannan akwai irin su Ibn Battuta geographer. Ga sunan waɗanda suka yi ma musulunci aikace-aikace na science. So wannan ayar da ire-irenta suna cikin abin da suka ja hankalin waɗannan musulmin suka tashi tsaye suka yi waɗannan bincike-binciken Har suka zo da waɗannan ulum. So kaga su yi tafakkuri cikin ayoyin. To kai ma idan ka karanta, yi tafakkuri, yi ƙoƙari, yi bincike, sano wasu abubuwa, yi bincike, ƙara ilimi, har ya zamanto ilimin daga hannun waɗanda suka ƙwace shi mun sake ƙwato abinmu. Babu lokaci, da akwai abubuwan ban mamaki da dama da aka ƙera, waɗanda malaman kimiyya na musulmi suka ƙera, da za mu fitar da su, da za ka sha mamaki. Kusan akwai abubuwa guda 300 da kake amfani da su yau, wallahi malaman musulmi sun ka fara yin su. Malaman musulmi suka fara yin su. Abu ya kai 300 daga cikin abubuwan da kake amfani da su a yau. Microscope ne, lenses ne, menene, ga sunan malaman musulmi suka fara yin su. Wanda ya fara gano akwai electromagnetic waves, har yau ka fara tunanin ka ɗauki waya ka yi amfani da ita ko ka buga intanet ko wani abu, malamin musulmi ne. Wanda ya fara coding na cewa ya yi muna wasu ayyuka, ya ce nan gaba za a samu na'urar da za ta aiki da su, ita ce kwamfuta. Ya ce za a samu na'urar da sai ta dogara ga wannan abin take aiki. Su suka fara. Kai ko da mun ka iske Turawa, ko rubutu ba su iya ba, ko rubutu ba su iya ba. Ɗan kasuwar Bature in ya yi cinikin naira 20,000 a kasuwa, in zai baka record sai ya cika ma exercise book yana plusin bai gama ba, saboda ba su ko da 1 2 3 na lissafi. Daga baya suka saci 1 2 3 mu suka yi. Ai kun ga sun yi kama da na Turawa da namu. Daga baya suka sata. An fahimci wannan? Tun ɗazu ana gwada mini lokaci. Insha Allahu ta'ala a nan za mu tuƙi tafsirin wannan ayar. Gobe za mu shiga aya ta 165, za mu ci gaba da tafsirinmu bayan mun yi tafsiri huɗu kenan ko duka ƙarƙashin wannan ayar, domin mu nuna girman da ke ga wannan ayar. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladan shi kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka faɗa bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna, ya kuma sanar da mu gyara, ya ba mu ikon gyarawa. Bukatocinmu, ya Allah, kai ne mafi sani gare su. Allah ka biya mana bukatocinmu. Allah ka san matsalolinmu. Cikinmu akwai masu buƙatar aikin yi, akwai masu buƙatar aure, akwai masu buƙatar kasuwanci, akwai masu buƙatar kaza da kaza. Ga buƙatoci, ya Allah ka biya mana buƙatocinmu. Ya Allah, muna fama da matsalar tsaro. Allah ka kawo mana tsaro a ƙasanmu. Allah ka kawo mana tsaro a ƙasanmu. ‘Yan uwanmu waɗanda aka kore daga gidajensu suna cikin tashin hankali, ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka mayar da su gidajensu. Ya Allah, abinda suka rasa cikin wannan masiba, Allah ka lillinka musu shi. Allah ka lillinka musu shi. Mara lafiyar mu da ke gida da asibiti, ya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya, kuma ka ba mu ikon yin aiki da lafiyar mu bauta maka. Allah ka ƙara mana ilimi, ilimi mai yawa mai amfani. Allah ka ƙara mana ilimi, ilimi mai yawa mai amfani. Allah ka tsare mu daga ilimi wanda bai da amfani. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka gafarta mu iyayenmu da kakanninmu. Ya Allah, in mutuwar mu ta zo, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan gobe kiyama ka sa aljanna ce makomar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.